A nan kuma shugaba Tinubu da matarsa sun kira ga musulman Najeriya su koyi da halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a saƙon maulidin da suka tura.
To, mu je gaba, Kabiru. Sallallahu alaihi wasallam. Allah saka musu da alkhairi. Ai matan musulmi ce da musulmi. Allah saka musu da alkhairi. Ai ka san tana biyayya ai. Ai ta san girman annabi ai. To mun gode wa Allah, mun gode musu. Mai girma Tinubu da ma ai ka san shi namu ne. Kuma ko ba komai duk shekara yana yin maulidi shi ma. Yana maulidinsa. In ma bai yi ba yana ziyartar maulidai ga su nan. To wannan abu da kuka yi, kun yi abu da girma. Mu ma muna baya Tinubu shawara in lokacin Happy New Year ya zo, kiristoci kai musu kyakkyawan fata irin wadda ta taya ka. Kaga ga nan ta taya ka ko? Ta taya shi. To Allah ya albarka.
Amma ya kamata in an je gindin bishiya da babba da yaro, a babban ne zai fara hawa ba yaron ba.
To wannan ai su za su tsara abin su. Ko dai babban ya hau ko yaron hau, ina ruwanka dan sarkin bin dare. Idan ma sai ka bi ka gano abin da kai biye biye irin naka. Kai daɗi na da kai biye biye. To wani bin ma ai ka dinga shiru mana kuma.
Ma'ana shi ya fara koyi a gani a ƙasa.
To ina ruwanka Ina ai yayi abin da zai sun yi abin alkhairi su biyu da shi da matarsa, muka yi musu godiya a madadin 'yan Najeriya. Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda yake tare da musulunci, yake tare da addinin Kirista, mutuntawa ita ce a tsakani. Kowa ya mutunta na kowa. To duk wanda ya mutunta na kowa sai a mutunta nasa. Shi yasa malamai suke huɗu ba kullum kar ka zagi Allah wasu.
Na baba, idan an canza mai busa algaita ba lalle ne a canza waƙar ba.
To ita waƙar da algaitar da mabusa ta ba duk da ba suna da jagora ba gaba ɗaya? Ai akwai shugaban su su makaɗan ko? To ita ma Najeriya ai tana da shugabanci ko? Ka ga duk Allah ka bar wannan. Mu je wani abin wannan mun
Idan makiyaye barci tumaki ba sa tambayar waƙar kyarkeci fa.
Su tumakin ko?
Eh.
Allah sarki kyarkeci mai harin tumaki. To ya kula da tarko, ka ga kyarkeci an kewaye dangan tumakai da tarko, ya kula. Eh, don zai iya fadawa ciki ƙarshe shi ma ya zama naman miya a gurin wasu.
Garba Kore ya ce gurmi daga raya na masifu na ci gaba da tashi a farfajiyar zuciyoyin 'yan adawa, wanda ya ce duk wani yunkuri ko ƙoƙari na guntule gatarin sassaban nasarar shugaba Tinubu sun nakasa sun kasa a cikin ƙasa, yayin da APC kullum ke ƙara samun nasara.
To abokin aiki, muna godiya ta musamman ga manyan malamai 5,000 a Najeriya, aramamomi abin da ake kira hafizan Alkur'ani, kangaran da suka yi karatun Alkur'ani suka yi sauka dubu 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 su 50,000. Kana ji?
Na'am.
Wannan malamai sun yi wannan sauka ta Alkur'ani ƙarƙashin Abdulaziz Yari. Allah ka bai jam'iyyar APC nasara, Allah ka maimaita mulkin Tinubu a Najeriya. To, abin da yasa ne bara maka ta wannan shimfiɗa, Kabiru.
Na'am.
Ka san da yawa an ce nagari na kowa mugu sai mai shi. Shi Abdulaziz Yari ai da mutane suke ta murna cewa ya samu wannan dama, daman wannan lokacin ake kallo, irin wannan nasara ake kallo. Saboda mutum ne na kowa, malaman Najeriya ba izala ba ɗariƙa ba shi'a ba waye, duk suna tare da Abdulaziz Yari. Mun gode Allah, mun gode
Ai kuna ga wani ya faɗa wa malaman nan magana.
To ai da ina da abin yi da gaske yake yi. Ina da abin yi.
Ka san me ya faɗa musu?
A'a, me ya ce da su?
Dan akuyan kura ba zai ci tsakin dawa ba.
To yayi da malaman da suke cewa iyayen annabi suna wuta, bai je ya aiki a nan ba sai a nan? Ai kaga su waɗannan irin shakiyan malamai na duniya da Allah ya yi su karbu da su, kangararru ne yawancinsu suna nan. Amma mu muna ɓangaren malamai na kirki masu goyon bayan Najeriya ta zauna lafiya, ayi abin da ya kamata ko? Ayi abin da ya kamata.
Ka je zargin da ake cewa huɗu ba da wa'azi sun ragu, kawai yanzu magana APC ake da yaron ku.
Ina tabbatar maka na Yari shine APC, darajar Abdulaziz Yari da mutuncinsa, duk mutumin da yake da mutunci a duniya fa mutane masu mutunci suna kaunarsa. Ka gane wannan, Malam Kabiru. Duk wani mai mutunci a duniya.
To da yake kana magana Yari, nan ma yayi magana.
To.
Ya ce jam'iyyar APC za ta ci gaba da mulkin ƙasa ko bayan Tinubu ya gama mulki.
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, jam'iyyar APC za ta mulki ƙasa nan gaba bayan Tinubu ya gama shekara 8 da ikon Allah. To ai ba wata jam'iyya in ba ita ba yanzu. Ba mu san mai Allah zai yi gobe ba. Ka san yau da gobe ta Allah ce. Allah zai iya canzawa a gobe, zai iya canzawa a yau.
Amma dama mai kamun kifi ya san lokacin ambaliya kenan?
Eh, ai in Allah ambaliya ta yi ambaliya ma sai a turo ma kifin waje ya diba ya tafiyarsa. Ba sai ya je cikin kogi ba. Ai rabo ne wannan. Mun gode Allah, mun gode wannan malamai.
Wannan ba a samu a sauke san wadda kowa zai amfana, yana magana cewa in an gama za a ƙara.
Kabiru, addu'a makamin mumuni. Mune wannan malamai godiya ta musamman yadda suka yi wa ƙasa addu'a, Allah ya tabbatar da zaman lafiya a Najeriya, Allah ya tabbatar da zaɓen mu a Najeriya. Wannan malamai 5,000, Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amma mai jiran sarki ya mutu ya gaji sarauta, ya sunansa?
Mai jiran mulki ko? Ai jira yake yi. Eh, ai ba laifi ne ka gaji uba ba.
To yana da yaƙinin sarki zai riga shi mutuwa na baba?
Ai kyan ɗaya gaji uba, wannan al'amarin Allah ne ai, al'amarin Allah ne. Mu mutu.
Amma ya za ka kalli matsayin hurumin magana tasa?
To ai Allah ya ce, ba fa kai ya ce ba, ba ni ya ce ba, Allah ya ce.
Kuma Allah zai kasa mara abin da ya gaya man ne? Yanzu wannan malaman da suka yi addu'a su 5,000 aramomi a Najeriya, kana nufin Allah ba zai karɓa addu'ar su ba? Kabiru, bari in gaya ma wata magana.
Na baba, guga ba igiya ba zai iya ɗebo ruwa a rijiya ba, kar ka manta.
Me ya samar da gugan? Me ya samar da gugan? Abin da ya samar da gugan shi zai samar da igiya. Da ka kula akwai igiyar tana baya.
Ko daina murna dan guga ya zama naku, igiyar tana hannun 'yan Najeriya fa.
Ai muna ma da igiyar, yadda muka samu igiyar ma muka nemo gugan. Allah ka tsare mana Najeriya. Ka je wani abin, Kabiru, wannan an wuce gurin. Mun gode Abdulaziz Yari, mun gode wannan malamai 5,000 da suka yi addu'a ta musamman.
Jam'iyyar APC ɓangaren Nafi'u Bala ya gargaɗi Atiku ya daina kiran kansa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, wanda ya ce Chris Uba shine ɗan takararsa na jam'iyyar.
Ai yana da hujja, kotu ce ta bayi dama. Yana da hujja, kotu ta tabbatar da shi da shugaba na gaskiya. Ko da sun ɗaukaka ƙara su ma an ce gashi an shugabanci nasa ne shugaba. Ya je dai ai yana ƙauna Atiku ne ma ya gaya Atiku wannan. An mu da so muke ƙyale Atiku ma sai an je faɗan ƙarshe a gaya masa ma wai ina jam'iyyar ka tukun.
Kada zargin 'yan Najeriya tabbata a kanku.
Na me?
Sun ce inuwar da 'yan Najeriya ke fatan huta kun ɗauki maciji kun aje a ƙarƙashin ta.
To ai shi mai zargi da mai hasada kullun asararre ne. Kullun ka zuba masa ido zaka ga asara yake yi. Bai da wata manufa sai ta zargin. Zargin kawai zai yi. Shi ko zargi zato zunufi ne, zato zunufi ne ko da zaton gaskiya ne. Kamar mai zargi ita zargin sa. Wannan mutum yana da gaskiya. Mu muna goyon bayan gaskiya. Jam'iyya tasa ce. Kuma shine shugaban jam'iyya na gaskiya. Ai ƙauna ce da soyayya ma ta sa ya ga Atiku wannan gaskiya, saboda shi ya san doka ya san oda shi Atiku ai. A fito ka faɗa mutum gaskiya ko mai laifin ka, Kabiru?
Na baba, idan an canza mai busa algaita ba lalle ne a canza waƙar ba.
To ita waƙar da algaitar da mabusa ta ba duk da ba suna da jagora ba gaba ɗaya? Ai akwai shugaban su su makaɗan ko? To ita ma Najeriya ai tana da shugabanci ko? Ka ga duk Allah ka bar wannan. Mu je wani abun wannan.
Idan makiyaye barci tumaki ba sa tambayar waƙar kyarkeci fa.
Su tumakin ko?
Eh.
Allah sarki kyarkeci mai harin tumaki. To ya kula da tarko, ka ga kyarkeci an kewaye dangan tumakai da tarko ya kula. Eh, don zai iya fadawa ciki ƙarshe shi ma ya zama naman miya a gurin wasu.
A nan kuma Peter Obi ya ce ƙudurin Atiku na dawo da tallafin man fetur ko kaɗan bai dace ba domin dawo da ƙasa baya ne, shi ma yana tare da tsarin Tinubu.
In ji Peter Obi?
Eh.
To duk da dai abin nasa ɗaya ne, duk ba masu gaskiya ba ne, amma kaga ana ai ya kamanta wai tsoho ya tayi ya alwala aka ce to sallah zai yi. To kana ganin sa hakan nan shi ma ya san gaskiya.
Ka je zargin da ake cewa shi ma yana tare da tsarin Tinubun ya tabbata fa a yanzu.
To ko ma menene dai akan gaskiya yayi daidai. Mun goye bayan sa ma da ya faɗi gaskiya. Ai gaskiya ya faɗa. Ai ya san ƙarya ce. Ai ya san abin da aka ɗauko ba mai yiwuwa ba ne. To me laifinsa?
Eh.
Ƙwarai kuwa.
Wannan tsarin kana kallon daidai ne?
Wanne ne daidan, wanne ba daidai ba?
Na cewa shi ma a ce ya goyi bayan kalaman shugaban ƙasa maimakon ya goyi bayan Atiku.
Wannan ba ka ce labarinsa ba ne ka faɗa? Na ce maka yayi daidai, ai an wuce gurin, Kabiru. Ai an wuce gurin abin da ya faɗa a Atiku gaskiya ne. Shi ma Atikun ya san abin da ya faɗa haka ne. Shi ma ya sani.
Wato dai kuna tare abokin damo guza.
Ko ba ko akan gaskiya muna tare da kowane ne. Duk wanda yake da gaskiya ya kwatanta ta muna tare da shi, kowane ne.
Gwamna Uba Sani ya amince da biyan naira miliyan 300 ga malaman jami'ar Kasu.
To ba nan kasa sun yunkurin yajin aiki ba na gaya maka Uba Sani bai sani ba.
Ya ce kuma duk sauran haƙƙinsu su jira da sani hankali nan za a biya.
Ni na tabbatar in ya san da wannan matsalar ba zai bari ma a yunkurin yajin aikin ba. Ai ba zai bari ba. Mai kishin ƙasa ne, mai kishin gari ne. Kuma shi ɗan kishin Kaduna ne. Kaduna ce a zuciyarsa, ya san amanar da aka ɗora masa. Ai na gaya maka na ce da wannan abin Uba Sani bai sani ba. Haka na gaya maka. To yanzu da ya ji sani bai warware matsalar ba, gashi nan mun gode wa Allah, mun gode maka Uba Sani. Haka ake son shugabanni a gari. Duk wanda ya riƙe amana to ba za ta ci shi ba. Amma kana cin amana cinye ka za ta yi. Kaga nan abin da Uba Sani amanar mutanen Kaduna ce. Wannan harka ta ilimi ai ba harka ce karama ba. To Uba Sani muna godiya. Ku kuma da kuka yunkuri to an biya muku buƙatar ku, to ku je ku riƙe amana ku yi da gaske kuma. Ga dan halan nan kar ku yadda ya faɗi. Gashi nan shine yake jin kukan ku kuma shi yake yarda da korafin ku. Uba Sani na kowa, Uba Sani kowa ya yi korafi inda ya shafe zai ce a ɗau takarda a gyara. Mun gode maka Uba Sani. Kana kishin ƙasa, kana kishin jam'iyya. Allah ya saka ma da alkhairi.
A nan kuma shugaba Tinubu da matarsa sun kira ga musulman Najeriya su koyi da halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a saƙon maulidin da suka tura.
Allah ya saka musu da alkhairi. Ai matan musulmi ce da musulmi. Allah ya saka musu da alkhairi. Ai ka san tana biyayya ai. Ai ta san girman Annabi ai. To mun gode wa Allah, mun gode musu. Mai girma Tinubu da ma ai ka san shi namu ne.
Kuma ko ba komai duk shekara yana yin maulidi, shi ma yana maulidinsa. In ma bai yi ba yana ziyartar maulidai ga su nan. To wannan abu da kuka yi, kun yi abu da girma. Mu ma muna baya Tinubu shawara, in lokacin Happy New Year ya zo, Kiristoci kai musu kyakkyawan fata irin wadda ta taya ka. Kaga ga hinan ta taya ka ko? Ta taya shi. To Allah ya albarka.
Amma ya kamata in an je gindin bishiya da babba da yaro a ce babban ne zai fara hawa ba yaron ba.
To wannan ai su za su tsara abin su. Ko dai babban ya hau ko yaron hau, ina ruwanka dan sarkin bin dare. Idan ma sai ka bi ka gano abin da kai biye biye irin naka. Kai daɗi na da kai biye biye. To wani bin ma ai ka dinga shiru mana kuma.
Ma'ana shi ya fara koyi a gani a ƙasa.
To ina ruwanka Ina ai yayi abin da zai sun yi abin alkhairi su biyu da shi da matarsa, muka yi musu godiya a madadin 'yan Najeriya. Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda yake tare da musulunci, yake tare da addinin Kirista, mutuntawa ita ce a tsakani. Kowa ya mutunta na kowa. To duk wanda ya mutunta na kowa sai a mutunta nasa. Shi yasa malamai suke huɗu ba kullum karka zagi Allah wasu. In ka zagi wasu za su zagi
To a nan kuma gwamnatin tarayya ta ba da umarnin a ci gaba da haƙo man nan da ke Kolmani tsakanin Bauchi da Gombe.
Ai an kai kayan aiki ma an zube, ba gashi nan ba kana gani an tura ana ta mai ya samu a nan, mai za a ci gaba da haka. Ai na ga wasu suna taba ganganu wai yaudara ce. To yaudara, wai ku mutane mai yasa ba kwa son alkhairi? Duk alkhairin tunan mun yi sai ku ce wai dan ya ga za a zo zaɓe ne, gani i za a zo zaɓe dan ya lalle. To me laifi in ka ja hankalin mutane ka nuna musu alkhairanka? Shekarar Tinubu nawa akan kujerar nan ne? Shekara 3 yayi fa. Shekara 3 nan da yayi ina ta ƙoƙarin abin da zai ke ta nuna abin da yi, ina fito da abin da yi da wanda zai karasa da wanda ya karasa. Gashi nan, amma wai ba dama mutum ya fito manufofinsa yake bayyanawa ba. Wannan harka ta mai, Allah ka inganta ta, Allah ka tabbatar da wannan mai na tsakanin Bauchi da Gombe ko haka ne ko? To Allah ka yi wa abin Subhanallah, to.
To a nan kuma ga wata almara. Shugaban ƙaramar hukumar Kuje a birnin Abuja ya buƙaci waɗanda suke adawa da APC su gaggauta ficewa daga yankinsa. Ka ji fa.
Kaga shi ai dan jam'iyyar PDP ne ko?
Amma na baba wannan tsari ne kuwa?
Ai suna da hankali, kaga sun gane ƙasar fa. Sun gane me ake so a yi na daidai. Duk waɗannan mutane da kaga suna wannan abu yan kishin ƙasa ne. Wannan ciyaman na local government kaga ya zo da amana da gaskiya. To ko ba komai baka ga abin da Wike yake a Abuja ba? Jam'iyyar mu ɗaya da shi, ga Wike nan duk inda za shi in ya ga rami guda ɗaya a hanya tsayawa yake imar rubutu ya ce a dawo gobe a barje a gyara. Duk inda ga rami Abuja yawo yake Abuja ba shi kadai. Ya ce daga guri kaza ku je da ni. Hey, wuni yana yawo ko zai ga rami. Wuni yake yana yawo yake.
Yanzu a ce gari na mutane saboda ba sa jam'iyyar APC ya ce a ban masa yankin sa.
Kwarai kuwa, ya yi daidai, ai barazana yi ba korarsu zai ba, barazana yi, ai in kunne ya ji jiki ya tsira ko? Da yawa ga suna ai mutane suna
Wato ko dai a bi ku da zaman lafiya da lallashi ko ku a bi ku da ƙarfin tuwo.
To za ka bari wanda ka fi ƙarfinsa na ya zo ya cutar da kai? Za kai baka cutar da shi ba, ka fi ƙarfinsa, kuma sai ka bari ya zo ya cutar da kai? Ai aka ce kare kai ma ibada ne, tsara dukiya ibada ne, tsara mutuncin iyali ibada ne, tsara gidanka da addininka duk ibada ne, ko ba haka malamai suka gaya mana ba ne?
To da alama dai gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya faɗa cikin ƙaya ƙarangiya.
Mai Mala namu?
Mutanen jiharsa suna ta maganganu kan tallafin miliyan 300 da ya bada ga Malam Jingir domin ginin jami'an nan, amma ya fito ya ce a sani daga aljihunsa ya bada kuɗin, ba na gwamnati ba ne.
Nasa ne da ita tarawa na albashi shekara 8 ya sadaka da su, yace malamai ku je ku gina makaranta ko? Nasa ne. To ma ina ruwan ma mutane ma naku yayi alkhairi ba sai ku jinjina ba, kun haifi gwani, ɗan ku gwani, ɗan ku jarumi, a'a. To, ba a ɗaukar karatun Alkur'ani daga cikin Yoba a tafi Maiduguri a je a yi ta tilawa. Karatun ainihin na Yoban ne a to Kano a yi ta tilawa ba a yi? Sai ku ce karatun wani gari, karatun garin ku ba za a je wani gari a yi ba, ake zuwa garin ku ku a yi? Alkhairi ana yi a wasu gari, a zo garin ku a yi muku, kuma ku je wani gari. Ku da kuka haifi ɗan halak? A wannan yan adawa ne irin ɗan gura
To na baba da mai za a rufe mana?
To fatan alkhairi ga duk ɗan Najeriya. Allah wannan malamai da suka yi addu'a su 5,000 Allah ka saka musu da alkhairi, Kabiru.